Sunana Ruky Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine Dahir Kori.
Ai, ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu?
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To.
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai. Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Maimuna, ne muke magana kina ta duba waya. Baƙin nan suna ƙofar gida. Kinga, da Allah bar aje wayan nan mu je ko cikin falo ne a tare su.
Baban Sumayya, don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya fita ba.
Eh? Maimuna, baƙin nan fa namu ne, kuma manya-manyan wakilan masarauta ne. Maimuna, su kamo hanya su zo har gidan nan. Ai mu karramawa ce a gurinmu. Da Allah ki haƙuri ki tashi mu je a tare su.
Baban Sumayya, idan har ka tabbatar kana sona, kuma kana ƙaunata, kana son martabanmu da kimanmu ta gidan nan, to kai ma ba ni ba, ina so kar ka saurare su, ka rabu da su.
Maimuna, to saboda me? Me ya zafi haka ne?
Saboda mu rama abin da suka yi mana. Saboda su san cewa kowane mutum yana da irin nasa ikon da isa a ɓangarensa.
Ke faruwa ne? Na ga baban namu har yanzu bai fito ba. Anya lafiya kuwa?
Ni ma dai mamakin da nake ta yi kenan.
Haba, ku yi haƙuri mana. Uba ne fa. Din ya bamu a waje na ɗan wani lokaci ai ba komai ba ne.
San ban yadda ba. Idan shi uba ne saboda kana tunanin ya baka auren yarsa, ai ya kamata ya duba darajar ka ya gani, kai fa uban ƙasan ne baki ɗaya.
Wai Ismail, yaushe zaka koyi haƙuri? Eh, dan Allah ka daina wannan girman kan naka. Haba.
Ranka da ai ka san shi Dan Buram akwai instinct na mulki.
To ai kamata ya sani mun zo ne a matsayin 'ya'ya ba a matsayin masu mulki ba.
Ko a me muka zo bai kamata a ɗauki tsawon lokacin nan muna tsaye muna jiransa ba. Wannan ai shirman banza ne da wulaƙanci.
Ismail, ka san me aka musu a can gabas ɗin kuwa? Kai, ko taron mu za su yi da duka, dole ne mu jure mu yi haƙuri.
Duka?
Madaki.
Na?
Wai meye matsayin uban yarinyar nan ne?
Kai ma ka sani sirikin shi ne kawai. Baya ga wannan kuma ba dan iskan gari ne kawai sha-sha-sha ba. Baya ga nan me?
Illallah.
In banda mai martaba a ce a turo mu muna tafiya akan hanya awa 3 muna fafa tafiya mu zo wurin nan, amma babu wani wanda ya tarbe mu.
Ka san wani abu ɗaya?
A'a.
Ya kamata mu tambayi Galadima Abba me yake faruwa ne?
A'a.
A ina zuwa.
Zo, zo. Bari ka tambaye shi kamar ya. Kai ka san halin shi yanzu sai ta da hankalin shi a banza wofi. Ka je ƙyale shi kawai mu yi ta tsayawa daga nan har garin Allah ya waye.
Baban Sumayya, ka yi haƙuri, ba zan je tarban mutanen nan ba. Kai ma da za ka bi shawarata, to ka rabu da su su koma. Su koma kilishi ta gani mutanen da take ji da su ‘yan uwanta, da isassu da sarautarsu, ta ji cewa sun zo gidan nan, mu ma mun ƙi yadda mu gansu har suka koma. Kamar yadda suka kore mu, suka hana mu gani ‘yarmu ta cikinmu, to su ma su koma ba su gan mu ba. Amma fa idan ka matsa min ka ce lallai sai na ji, to zan ji, amma zuwa na ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne. Ai ni kai na kin bijiro min da abin da yake ƙona mana zuciya. A ce ni mahaifin Sumayya tare da mahaifiyarta mu kai ma 'yarmu ziyara, a hana mu makanta. Ba kuma iya nan ba, a ci zarafinmu da zagi na cin mutunci a koro mu. Mutanen nan sun wulakanta.
Masha Allah, ka fahimci dalili na yanzu. Don haka su koma ba tare da sun gan mu ba. In ya so idan yau suka koma gabas, su turo Sumayya ta dawo gida.
Maimuna, na gode da wannan shawarar. Ina zuwa.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni.
Assalamu alaikum.
Ashe baƙi muka yi. Ɗan sarki da jama'arsa sun zo su ba da haƙuri ne?
Bintalo. Baƙin nan suna ƙofar gida ne ko suna haraba?
A'a, suna haraba saboda na leƙa ta taga, na ga tun ɗazun suna jira.
To zo in aike ki.
Ba inda 'yata za ta je. Idan kun iya jure wulaƙanci, ni ba zan jure ba, don ina iya fita in same su in rugurguza musu zagi.
Zo in aike ki.
A ranka ya daɗe Galadima. Kamata ya yi ka kira baban yarinyar na a waya. Ko ba ka da nan sani. Bai kamata a ce an bar mu kusan awa guda muna tsaya nan. Mu ba ce mu shiga ba, mu ba ce mu tafi ba. Sannan babu wanda ya tarbe mu.
Madaki, tafiyar nan ta wace.
Allah ya huci zuciyanka.
Don haka a bar ni da hankali na. Duk matakin da na bayar shi za a bi. Idan na ce mu jira, dole ne mu jira.
Amma dai kai, wannan abu bai daɗi ba gaskiya. Ko mai martaba ya ji halin da muke ciki ba zai ji daɗi ba. A ce muna tsaye a nan gurin wajen awa ɗaya Ɗanburan, ka shawarce shi, saboda na ga kai abokinsa ne, amininsa ne na jini.
Ismail.
Abba.
Ka ƙyale ni da Allah. Ƙyale.
To Allah ya sa da wannan yarinya ba wajen mu aka aiko ta ba.
A'a ba kai kuwa. Sun isa su turo mace ko mace ma yarinya karama kamar wannan?
Da.
Sannun ku da zuwa.
Bintalo, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ina abban yake?
Ya ce in ba ku haƙuri, wai
Wai mene? Me abban yake so mu yi yanzu?
Wai Umma ce ba ta jin daɗi tun kuka dawo. Yanzu haka shi yake jinyanta, kuma idan ya motsa gurin komai zai iya faruwa da ita.
Ke yarinya, shi mai gidan ne ya ce haka?
Eh, shi ya aiko ni.
To yanzu me yake so mi kenan?
Me abban ya ce yake so mu yi?
Ya ce in faɗa maka ku yi haƙuri ku je kawai, za ku yi magana a waya.
Ya haƙuri Ismail.
Ke, ki koma ki gaya masa a cikin tawagar da muka zo nan muna tare da turakin gabas, sannan muna tare da madakin gabas, sai kuma ni Ɗan Buram ɗin gabas. Ki gaya masa cewa idan har Abba Galadima ba shi da daraja da kima da zai sa ya zo ya ji dalilin da ya sa muka zo nan, to na umarce ki, ki gaya masa cewa ko dan dattijawan nan da na lissafo yana da kyau ya fito ya ji me yake tafi da mu, saboda sarki ne ya aiko mu gare shi.
Ismail, kaka, idan ba za ka yi haƙuri ba to ka koma. Din ni ban zo nan da niyyar faɗa ba, sulhu na zo nema. Bintalo.
Na'am.
Ke cewa abba ba komai. Za mu tafi yanzu.
Wai, wai bes.
Sake ni ba ma ruwana da ke, ai mun bata.
Dan Allah ki huce haka, kin san ƙasar nan baki da wata wanda take saki farin ciki in ba dai ba, har ma Afirka gaba ɗaya.
Ai ko gaskiya ne, idan ba ke ba Amira.
Ga zumunci, ga aminci, ga dangantaka, kuma ga ku abokai.
Ga ta kuma schoolmate, seatmate kuma classmate.
Gaskiya ne, abin kan yayi yawa ai.
Taɓijan yau gidan nan akwai shagali. Ga Umma Zainab, ga Umma Jamila, ga kuma su little sister. Ga our new auntie. Ya ma sunanta?
Ke Amira, me haka kuma?
Wallahi na manta sunanta ne.
Wai Sumayya. Eh, sunana kenan. Ranki shi daɗe, bari in shiga daga ciki, ina da ɗan uzuri.
To Sumayya, na gode. Allah ya hutar da gajiya. Gaskiya Amira ba kyauta ba, kin bata mu rai, me haka?
Haba mami, dan Allah daga dawa na kuma sai ki ce na ɓata miki rai, yanzu me na miki?
Wai sun tafi ne?
Eh, sun tafi.
Korarsu kuka yi?
Ina ruwanki? In ma korarsa aka yi, ina ruwanki?
Ikon Allah. Wai, Maimuna? Rabi, dole zan gaya maka gaskiya. Abinda kuka wa mutanen nan ba ku kyauta ba.
Duk da ina jin haushin Maimuna, dole ne in faɗa maka gaskiya. Duk da na san ba su yi muku daidai ba a garin Gabas da kuka je. Amma bai kamata ku kore su ba. Kuma kai namiji ne, bai kamata a ce ka biye ma mace ba. Na san Maimuna ita ta zuga ka.
Talatuwa, kin san dai ni na haifi Sumayya ko? To don haka bana buƙatar wata shawara daga gare ki. Ki bar mu ni da mahaifinta mu yanke duk irin shawarar da muka ga ta dace don 'yar mu ce. Ke sai ki bari sai ranar da kika fara santa suna tsakani da Allah, sannan sai ki ba mu shawara akan rayuwarta.
Allah ya baki haƙuri. Ni yanzu tsoro kike bani.
Dole ki ji tsoro na, saboda na nuna miki abin duniya bai dame ni ba. Na ga da kika samu labarin abin da ya faru, dariya kika dinga yi mana. Don haka yanzu su ma sai ki bi su ki je ki musu dariya. Ko an gaya miki neman kai muke yi da ita? Ni yanzu ban Ismayya ta dawo mu zauna tare da ita ba da zamanta a wannan gidan.
Wai! Zafin rai kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa, wato Misdra College of Information Technology and Management Studies, ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka ana samar da diploma ta ƙasa, wato National Diploma, a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma, wato ND da kuma HND, a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar, wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, Go TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomina suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa ma kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Haba, wannan wani irin abu ne Amira? Ko gaishe ta fa baki ba.
Haba momi, ni ce zan gaishe ta? Haba, never, wallahi ba zan iya gaishe ta ba. Tun fa airport nake jira ta gaishe ni amma bata gaishe ni ba. Sai ce min ta wai sannu. Tunda ta ce min sannu bata sake ce min komai ba, sai kallo na take, ina ta jira ta gaishe ni har muka zo gidan nan ta wuce ɓangaren ta ba bata mun magana ba fa.
To, ke kina nufi wai bata gaishe ki ba? To ko dai bata san ke yar sarki bace.
Look Amira, kada ki manta matan kawunki ne, sannan ke kuma matan wanki ne, don haka ke ya kamata ki fara gaishe ta. Matsayin Sumayya ya riga ya canza a gidan nan tunda ta riga ta auri Abba.
Ni fa momi gaskiya asalin matsayi nake duba, ba matsayin da aka ɗauko daga kan titi ba. Kinga, zo mu je in baki labarin abroad tun da kin daɗe baki ji.
Ikon Allah. Wai me yaran nan suke so su ɗauki kansu ne? Mu ma fa 'ya'yan sarki ne, amma wallahi ba ma yin irin wa'innan abubuwan da kuke yi.
Bilal.
Your Highness.
Ka san ka tuna ɗan Audu?
Your Highness, ba zan manta da ɗan Audu ba.
Ka san gidansa?
Na sani, in dai bai sayar ba. Saboda mu muka saya masa gidan.
Ok, to ka tsayar da motocin a gaba sai ka shiga dinka nuna mana hanya mu je gidan nasu.
It's okay, sir.
Waye kuma haka? Abba, dan waye shi waye haka kuma?
Abokin baban Sumayya. Tare suka je gidan kuma tare aka wulaƙanta su.
So what?
So nake mu je gidansa. Wataƙila zai iya kiran baban Sumayya in ya amince mu gana da shi.
Kai Abba, Abba, please and please, I beg you. Don Allah ku ƙyale mutanen nan haka Abba. Haba Abba, don Allah don Annabi.
Ni ba zan ƙyale su. Sai dai in kai zaka ƙyale su, which is fine. Iyayena ne. Shikenan.
Na ga alama bakin cikin da Sumayya take fuskanta a gidan nan zai ƙaru.
Saboda Anti Shamsiya ta dawo?
Yes. Kin san su da girman kai da rena talaka, da ita da Umma Kilishi halinsa ɗaya.
Ni fa ganin nake yi kawai ya Abba in har yana son matarsa ya ɗauke ta su bar gidan nan kawai.
Ina, kin san daɗi mai martaba ba zai taɓa barin shi ya bar gidan nan ba.
Wai Galadima, kana nufin za mu je mu roƙi abokinsa ya nema mana alfarman ganinsa, abin da za mu yi kenan yanzu?
Insha Allah, abin da nake so mu yi kenan a yanzu. So nake mu koma gida da tabbacin mutanen nan sun yi haƙuri kuma sun yafe mana.
Galadima, ya kamata ka natsu, ka san matsayinka, kada ka zubar mana da mutunci dan Allah.
Akwai mutuncin da ya fi kare hakkin iyalina ne Madaki? Gidana fa nake ƙoƙarin gyarawa. Kuma waɗannan mutanen da aka wulaƙanta kamar iyayena ne.
Yanzu ya zama dole mu koma wurin abokin uban matanka. Mu roƙe shi sai ya kira iyayen yarinyar nan a waya.
Idan har kun amince, tafiyar tawa kenan.
A gaskiya ni ba tafiyar ka nake ba, a matsayina na wakili mai martaba sarki ba zan taɓa ƙasƙantar da kaina har haka ba.
Shikenan. Kai kuma fa Ismail, za mu tafi ne ko za ka koma?
Ni ai kai na rako. Don haka duk inda ka ce mu je, insha Allahu ba zan ki ba. Mu je kawai Abba, kar ka damu.
Na mace sannadi na ƙauna za ya bi ni. Ina tsumayi, ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya kare ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina, ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Labarina, ni ne mijinki.
Ga mana yanzu a hanya, mun san gidan za mu gane. Kar ka samu damuwa.
Mu rabewa har abada, sa wannan a ranki.
To madalla. Ya ji daɗi sosai da na ce ga muna a hanya yanzu za mu zo.
Ranka daɗe, in dai ɗan Audu ne dole ya farin ciki.
Labari na baran da za ya kare wanga alama ba.
Dago kafa, dago. Ka tako da Allah. Ina tsintsiyar gidan nan?
Tsintsiya.
Ina tsintsiyar nan?
Wai baba menene?
Ina tsintsiyar?
Tsintsiya kuma?
Ina ka wai ina ne ake ina ka aje tsintsiyar gidan ne?
Dan Audu, Dan Audu.
Haba dole da annabi.
Me za a yi da tsintsiya?
Share gidan za a yi gaba ɗaya. Ina so a share da lungu da saƙo na gidan gaba ɗaya nan da ya tsakar gidan nan. So nake in ga ya zama fes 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 gaba ɗaya. Eh, ungo nan. Za ka je ka siyo tufa da sauran kayayyakin marmari, kayayyakin itatuwa, saboda za mu sauke baƙi ne na musamman.
To wanne zan yi baba? Ka ce in yi shara in share gida, ka ce in siyo kayan marmari, wanne zan yi? Ni duk ka ruɗa ni wallahi.
Dan Audu, menene ya same ka, lafiya kuwa?
Ka san tufa? Hajo, Hajo, ina zuwa, baƙi za mu yi Hajo. Galadiman gabas ne abba, ga su nan da kansu za su zo su bakunce mu. So nake a sare gurin nan kaf. Za ka siyo min kayayyakin duk wani nau'i na rufaida da kurancin da wannan mai laushi-laushin da mai garɗin da ruwa. Dan Allah kar in sake in ga wani ruwa. Bari ma kar ki kawo min wani kwanan ruwa. Zan siyo ruwan gora na rufaida. Kana ji? Shine nake so a yi maza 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 duk wani abu da ke gurin nan a shishirya shi, a share gurin nan, a kintsa. Ina da kodar tuman nan, kafet ɗin nan a shimfiɗa mara su a nan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai maza.
To ni wanne zan yi daga ciki? Ka ce in yi shara, ka ce in siyo kayan marmari.
In to sai bashi tsayar Allah isharar. Ni bari in je in siyo kamar marmarin. Ɗauko ɗauko ɗauko. Ina
Yawa dama alhamdulillah yawa baba kaga dama ina son in zama dogarin Galadima, shikenan sai ka masa magana.
tsintsiyar take? To ba shi ne lokaci yayin da zaka nuna masa kai abin nan ba ne.
Eh, bari in ɗauko tsintsiyar.
Kai kai, me wannan wulaƙanci da me ka? Ai ko maƙiyinka ne aka ce yau yi maka laifi, ya tashi ya biyo ka har gida yana neman gafararka akan ai sulhu, wallahi za ka yafe mishi ka ƙyale shi ya shigo ai sulhu. Balanta ne ma wannan abu laifin da ba kai ne kai masa ba, amma da shegin taurin kai. Kai
Baba ni ne mai tunda dalili na ne aka yi muku wannan cin mutunci da wulakanci.
kai kai, subhanallah. Ranka dai ci ayaban nan, ku tashi mu je gidan, ni in samu raba duk kowace ce wace ce. Wallahi yau dole duk yadda za a taɓa yau ɗin nan sai sun haƙura daga shi har mai mana. Ai duk na isa in juya su. In Allah da sai sun haƙura, sai an zauna an yi sulhu an warware wannan magana kaf kafin ba tashi mutum. Daure bare barin bare maka. Ka ci a ni ka dai ci wani abu a gidana, ka dai ci wani abu.
Haba baba.
Da girman ka da komai sai kuka kake ta yi baba. Kai fa kake magana kullum nasihar da kake mu akan sulhu da yafiya. To kuma yanzu maganar nan an ɗauko maganar sulhun nan za a yi ta. Ai kuma ba abu ne da zaka kuma kai ta rusa kuka haka ba baba.
Abun ne da ƙuna, abu ne da bacin.
Ɗanka ne?
Eh, ranka ya daɗe. Eh, ni ne ɗansa ƙwaya ɗaya tilo da ya mallaka ni kaɗai.
Agola ne, agola ne, ban taɓa haihuwa ba ka gani ban da ɗa ko ɗaya, ban taɓa haihuwa.
Mawaƙiya ce fa. Ai ni na yi mamaki ma da kika ce mama baki san ta ba. Saboda bidiyoyinta da waƙoƙinta gaba ɗaya suna nan akan YouTube.
To ai ni ke kika ban mamaki. Da har kika santa. Mu da muka yi karatu a ƙasar waje ba ma jin waƙoƙin nan, amma har kin san wata 'yar Afirka? Ba ki gama ba ne?
Na gama ranki ya daɗe.
To tashi ki ba mu wuri. To kenan auren Uncle Abba ne yasa ta daina yin waƙa ko?
I think so.
Ni wallahi kin san me yasa na ƙara tsanarta? Saboda kin so Uncle Abba, shi kuma ya watsa miki ƙasa a ido, shi yasa na ƙara tsanarta wallahi.
Wataƙila bai gane ba ne, shi yasa.
Wallahi ya gane, kawai renin wayo ne. Kin san wani abu? Ni mamaki nake da ya je ɗauko ta. Bata fi ki kyau ba, bata fi ki ilimi ba, bata fi ki asali ba.
Kin san baya son auren dangi ne, shi yasa ni ban ga ma laifinsa ba.
Ai dole ki faɗi haka tunda soyayya ya rufe miki ido. Amma wallahi renin wayo ne kawai irin nashi. Hello, Juwairiya. Ok, yaushe shigo? Ok, to ga nan zuwa. Kinga, mai saurin mu gama. Mai martaba ya dawo daga taron da ya je. Okay.
Waye kai? Waye Rabe? Talaka bango abin jingina an banda brabo matsiyaci ne kai a ce wai ka hana Galadiman Gabas shiga gidanka. Mutumin banza, mutumin gobe. Allah dai tsine wa mutumin nan wallahi tallahi. Dan kai dai mu karasa gidan wallahi bai isa ba.
Baba ai babu laifi.
A'a, gaskiya guda ɗaya ce, babu wanda bai santa ba kuma.
Ranka ya daɗe. To kuma in kun tafi yanzu shi kenan ba za mu ƙara ganin ku ba, kun wuce ta can sai wani jiƙon kenan?
Insha Allah.
Kai dan Allah ka kama hanya ka koma gida don Allah ka ji.
Kafin ya koma.
To shi kenan.
Kai da ka bashi je ka akwai ka duba rigar da na cire akwai kuɗi a ciki ka ɗauka.
A ni ba na son kuɗinka. A a. Yawa, ranka ya daɗe. Dama ina da wata magana, ina son in zama dogarinka, dan Allah a ɗauke ni in zama dogari.
Ba ka yi makaranta?
Eh, na yi makaranta. Eh, aji na uku a firamare. To kuma daga nan Allah bai sa na ci gaba ba, sai ka san yanayin rayuwa sai na tsaya a haka.
Kai, dan mama ka ce baka makaranta ba kawai.
Ranar zagi na in ka yi turancin baka yi ba mana in ka iya karama mun ma. Je ka duba cikin rigata akwai abin nan sai ka ɗauka.
A'a, ni ba ban son kuɗin ka.
Dan kai an ci mutunci amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu.
Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan, hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimina'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ƙwalsa. Ƙwalsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau, wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusan na da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban.
Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulin Jazz. Za a iya samun sabulin Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulin Jazz shine kat.
Sabulin Jazz shine kat.
Shine kat.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Amira, yanzu dai tun da Allah ya dawo mana da ke lafiya, kin ga yanzu da ke da Shamsiya sai ku fito mana da miji a yi aure.
Allah ya taimake ka, ai mu mun fi ƙarfin mu fitar da miji, sai dai miji ya fitar da mu.
Shegen girman kai.
Allah ya taimaki mai martaba. Ga iyayenmu nan ma ba su yi auren ba, sai mu 'ya'yan.
Ka ji ta nan sai ka ci wani girmanta ne sosai.
Mukan dai muna jiran na ƙwarai.
Umma Zainab, na ƙwarai ko na gari?
Ke? Ki jira lokacinki, biki kai lokacin da za a fara irin maganan nan da ke ba.
Shi yasa ni ma ban sa baki ba.
Masha Allah. Zuri'a ta haɗu gaba ɗaya nan, da Abba da Ismail ne kawai ba sa nan.
Suna can wurin sulhu.
To, ba mamaki kafin mu gama su zo. Shamsiya, na fi damuwa da maganan aurenki saboda mahaifiyarki Allah ya rahamta mata, sai da ta man magana akan maganan aurenki. Ta ce da ni, ga mai sunan mamanan amana, idan dai har kana raye kar ka batta da hankalinta, ka taya ta zaɓa miji, ka ba ta shawara kar ta je ta yi zaɓen tumin dare. Na fi sabo da mahaifiyarki akan mahaifiyarmu saboda ita ce ƙarama, kusan shekarunmu ma ɗaya sai muka taso. Ga ta dai uwa ce, to amma kuma abokiyar shawara.
Kamar dai ni da ita kenan. Ga ta uwa, ga ta kuma best friend ita.
Ke ba na son raini ba.
Fulani, ina Sumayya ne?
Tana can ɗakin.
Sumayya kuma ranka ya daɗe. Me za ta zo ta mana nan? Ai za ta ɓata mana wannan zaman ne.
Gaskiya idan ta zo wurin nan zaman nan gaba ɗaya sai ya watse.
To, shikenan kuma sai ku tashi ku tafi haka.
Maza maza ku tashi ku tafi.
Salamu alaikum. Ina Rabe? Rabe? Rabe, salamu alaikum. Ina Rabe yake?
Ha? Je ki ɗauko min mayafi. Ya za ka shigo mana gida babu sallama?
Ina Raban, ina Rabu'un yake? Rabu ka Liba!
Yana ta yana lallashin mowa.
Yana ciki? Liba kai!
Wai menene haka zaka faɗo cikin gidan mutane bakatatan babu sallama? Mene ke damun ka ne? Wanda sai ka firgita mutane ai.
Yanzu dama kana ciki yana kwance?
A.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Audu, mutuwa aka yi?
Yau ba gara mutuwar ba?
Faɗa min abin da ya faru.
Wallahi gara mutuwa Rabe. Haba Rabe.
Yanzu me ya faru? Gaya mu.
Ni ɗan sarkin gabas ne. Da Galadima gabas da tawagar da gungun masu riƙe da sarautar garin gabas da sarki ituro su tun daga garin gabas suka zo har gidanka da niyyar kawai a baka haƙuri, a rarrashe mu, a rarrashe mu akan abin da aka yi mana saboda Allah da Annabi, amma ka sa kafa ka shure ka kore su ka ƙi sauraren su saboda Allah da Annabi. Raba, ina hankalin ka shiga? Wani irin ɗan musul basiratu ne wannan? Ye? Haba. Haba Rabe. Waye kai? Liba ne fa. Waye kai?
Shi ne baban Sumayya. Shi ne wanda ya haifi Sumayya, matar ɗan sarkin gabas. Su kuma wa'incan su waye su? Eh? Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne? Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su?
A'a a'a, ko tagazutai ba su kai ba. Amma dama na ji a jikina ke kike zuga shi.
Ka gani? Sai fa abin da ta ce mishi. Wallahi ya zama mijinta ce.
To ai kuwa dai an tabka barna. Ba karama ba ko wallahi an tabka barna.
Babu abin da muka yi, ba mu yi komai ba, abin da muka yi ma shine daidai.
Wai ni dan Audu, a ina ka jiyo wannan labarin da ka zo kake ta wannan bubutan? Talatuwa ke ce ko?
Ni mareniyan wayanka? Ba ruwana. Ni na faɗa maka? Ba ni na faɗa ba, ban san komai ba.
To a ina zai ji zancen? A ina zai ji?
Na faɗa maka? Ban san komi ba.
Ba ita ta faɗa mun ba. Galadiman gabas da kansa izo gidana yana zubar da ƙwalla. Yana zubar da ƙwalla akan mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri mu tsaya don Allah mu saurare su don dai su ba mu haƙuri akan abin da aka yi mana. Kai abin nan fa kaga da madakin gabas da turakin gabas su fa sun fai fushi sun juya sun ɗauki gabas sun koma can garin gabas, amma shi ice wallahi ba zai koma ba sai ya gamu. Kai in ta kama ma shi in tarewa ne ma zai tare a garin nan, wallahi ice ba zai koma ba har sai mun haƙura akan abin da aka yi mana akan ƴanmu. Haba Maimuna, haba Maimuna, ya zaki zama haka? Eh, na san kina da baƙar zuciya, kina da fushi, amma kina da saurin hucewa. Ba kya riƙo, har ga Allah na san da wannan. Eh, to don Allah kada ki hau dokin zuciya akan wannan abu. Ke wallahi Maimuna da mutum ce ke mai riƙo. Da yanzu ba kwatar da wannan mutumin wallahi. Na san da yanzu ko ino ɗaya ba za ku sha ba.
Dan Audu, ba wannan magana ake ba, a batta mu yi abin da ya kawo ka gidan nan.
Ka banni in tuna mata Rabe, ka banni in tuna mata da kyawawan aikinta na kyawawan aikin alkhairi da take yi, take nema kuma ta sake ta basu. To wallahi mutum mai yafiya Maimuna, mutum mai yafiya, Allah yana son mutum mai yafiya. Kai ko duk irin nauyin laifi da aka tafka maka in ka yafi. Eh, wallahi talla Allah na farin ciki da irin wannan. Eh, haba Maimuna, haba Maimuna. Ɗan sarkin ƙasa irin ta gabas ya rasa inda yi ya kai gwauro ya kai mari kawai don ina neman kawai ya kalli tukururun tsohon karen mota ya nemi yafiyarku, ya rasa yadda zai yi, amma saboda Allah na kun kulle ƙofa kun sa alharga shi ke nan kun hana shi ya gan ku. Haba do Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Ye.
Ikon Allah.
Baban Sumayya, ina ganin ka zauna da su.
Maimuna,
Alhamdulillah, da ke za a zauna, ai ke ce uwar ya.
Da ke za a zauna. Ke, dole a shiga gidan nan duk abin da aka san zai tarbi bako. Dan Allah a fito da shi, ai yana nan a tsakar gida yana shi da tawagarsa, ni kuma zan shiga shigo da shi. Dan Allah ku tattara ku gyara.
Baban Sumayya.
Na'am.
Ni fa ba zan zauna ba. Ku ku zauna.
Babu inda za ki tafi. Tare da ke za a zauna. Idan har za ki bani umarni ɗazu in bi, to ni ma yanzu ki bi umarni na. Da ke za a yi wannan zaman.
Shikenan baban Sumayya. Amma mutanen nan sun wulaƙanta mu ba kaɗan ba.
Na ji sun wulaƙanta mu, amma yanzu ba waɗanda suka yi wulakancin za mu duba ba. A'a, shi Abba Galadima shi za mu duba da irin ɗawainiyar ma da ya kamata ya yi mu bashi lokaci mu zauna mu saurare shi. Mutumin da ya ce ba zai koma garinsu ba har sai mun bashi lokaci. Haba mai mana, ki sauke wannan fushin. Ko a yanzu shawarar ki ai tai mana amfani, tunda mun san mu mutane ne masu daraja.
Oni Talatu, ni ina na ga irin wannan zuciya haka.
Talatuwa, idan kika san rashin hankali zaki mana idan mutanen nan sun shigo, ƙara ki kama hanya ki shiga ɗakin ki.
Ina nan a nan, ai gara su ga sabon fuska mai annuri. Ba inda za ni.
Bi haƙuri, bari in bi ɗan Audu mu shigo tare.
Sai dai har abada ba a sake wa tuwo suna. Har abada sunan shi tuwo.
Ina so mu yi magana da kai ta fahimta. Duk wani abu da za mu tattauna da kai zai zama absolutely confidential. Ka san ni ne lauyan gidanku, ni ne lauyanka kuma da zan kare ka a kotu. So ya kamata in san gaskiyar abin da ya faru, saboda in san yadda zan bullo al'amarin.
Barista, me kake son sani yanzu?
Ina son sanin abin da ya faru tsakaninka da wannan yarinyar.
Barista, ni fa ban wani abun nan ba. Abun da na yi.
Kaga, baka da wani matsala. Ka faɗa min me ya faru. Idan baka gaya min ba, dole ne kaga ya kamata in san gaskiyar me ya faru, saboda in san yadda zan bullo ma al'amarin a kotu. Ya dai?
Okay. Barista, I will confess.
Great.
Ni ne wannan abu. And I know I fucked up. Ni na yi shi. But alfarman da nake nema shine da Allah wannan maganar da muke tsakanin ya da kai ta tsaya confidential like you said tsakaninmu. Ba na so mahaifina ya sani.
Mu lauyoyi kowane client muke hulɗa da shi. Wannan sirri ne da ba za mu faɗa ma kowa ba. Kuma ina mai tabbatar maka wannan maganar mahaifinka ba zai taɓa ji ba.
Promise.
I promise you this. Tsakanina da kai ne kawai.
Okay. Magana na gaskiya shine wannan abin da ta faɗa na yi shi. I did it. I fucked up. Na yi.
Good. To faɗa min ya aka yi.
Duk bayanan da ta je ta yi a wancan program ɗin na Tears of the Oppressed, TOP. Da abin da ta faɗa shine, kuma bidiyon ya yi trending a social media, in ka duba za ka iya ganin shi and then you will know more about everything. Tuna abin yana tayar min da hankali.
To tell me your version of the story.
My version.
Muna gabatar muku da Ifcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku.
Wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan?
Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da
shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sai data da ya wuce maka Hamdala Data.
Domin datan Hamdala Data data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashinka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store, sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data ne ka gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna, in samu akawun ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai, Ya abin yake?
Na?
Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Kilishi ce kaɗai ta san dalilin da ya sa ta aikata abin da ta aikata, kuma ita kaɗai ta ji daɗin abin da ta aikata. Hatta mai martaba bai ji daɗin abin da ya faru ba. Kamar da Baba Ɗan Audu ya faɗa, mun zo da dattawa da wakilai da turaki da madaki duka. Amma da muka bar ƙofar gidan nan sai su suka wuce gabas, ba su tsaya ba.
Ai dole ne rai ya ɓaci, sai dai a yi haƙuri. Amma ai abin ɓacin ran ne.
Gaskiya ne.
Dama niyyata ba zan bar garin nan ba sai na gan ku, sai na nemi gafarar ku. Don ma a nuna muku ɓacin raina akan abin da ya faru. Ko Sumayya ko ka kira yanzu za ta faɗa muku abubuwan da suka faru bayan kun tafi. Kilishi bata bar gidan nan ba sanda ranta ya ɓaci. Din na gaya mata maganganu sosai masu zafi fiye ma da wanda ta faɗa muku.
Ba za ka iya gaya mata irin maganganun da ta gaya mana a cikin ɓacin rai ba. Domin babu yadda za a yi ka yi ihu ka ɗauki wuƙa kuma ka daɓa ma cikinka. Duk inda laifin ɗan uwa ya kai ko rikici tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa na jini, to ba za su taɓa zagin iyayensu ba.
Gaskiya ne.
Haka ne Umma. Amma tabbas maganganun sun mata zafi sosai. Kuma mai martaba ma san da ya tilasta ta ji ta ba su mai haƙuri.
Ta je ta bata haƙuri ko kuma ta je ta ƙara mata baƙar magana.
Hatta tera. Maimuna, ba fa an zo gurin nan bane ai cacar baki ko ai wani sa'ansa. Ba an zo a dinga juya maganganun nan ba.
A Baba Dan Audu. Uwata ce fa. Daidai ne da ta ja min kunne kuma ta mun faɗa.
To kaga Abba.
Na.
Wannan abun da ya faru, ganin yadda kuka yi tattaki da wakilai da dattawan fada kuka zo don ku ba da haƙuri, to ya nuna ba ku da goyon baya akan abin da Kilishi ta yi a gidan nan.
Ko kaɗan.
To, na ji daɗi. Kuma magana ta ƙare insha Allah. Idan kuka je gida, ku ba mai martaba haƙuri, kuma mu ma ku ce a wurinmu magana ta ƙare har abada.
Yawwa abokina, na taɓa ka da alheri. Wannan shine abin dama da ya dace a yi. Wannan shine dattijan taka. Allah ya saka maka da alheri.
To, sai dai wani abu guda ɗaya.
Ina jin ki Umma.
Ni dai ba zan sake zuwa gidanku ba, amma ina so ka kula min da 'yata. Kar ka bari a wulaƙanta min ita, domin ina son 'yata fiye da komai a duniya.
To Umma, insha Allah na miki alƙawari. Amma Umma, batun ba za ki sake zuwa ba, don Allah ki janye shi.
Ka bar shi a haka kawai.
Insha Allah ba abin da zai same ta in Allah so ya yarda.
To mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma in Allah ya so yadda, kamar yadda kuka faɗa, za mu je gun mai martaba mu gaya masa kun ji saƙonsa kuma kun haƙura. Mun gode sosai.
To da kyau.
Masha Allah.
Da kyau kuma do Allah ai mana gaisuwa. Ai mun gaisuwa gurin mai martaba a ce ina gaisuwa.
Insha Allah.
Kuma insha Allah a gaya masa sai na zo. Domin zan zo, ai za mu je. Zan zo da kaina. Insha Allah. Eh, Rabi, bari in je in raka su.
To babu laifi. Babu laifi insha Allah. Yara, Allah ya maku albarka. Allah ya maku albarka. Insha Allah.
A gaishe mun da Anti Sumayya.
Za ta ji Bintalo. Yaushe za ki zo gabas?
Tana nan zuwa insha Allah.
Yo, me take yi a nan ɗin? Ai ta tashi, Talatuwa, shiga ɗan kullo kanta ko da a cikin ɗan kwali ne, ku zo ku tafi. A do Allah, to me take a nan ɗin?
A'a, Ba yanzu ba dai.
Me za ta yi a nan ɗin do Allah do
Ba a shirya ba haka kawai kuma mutum sai ya kama hanya ya tafi. Za ta zo.
To zama me take yi?
Za ta zo insha Allah, ba 'yar uwarta ba ce.
Zan kawo maka ita, ni da kaina ma zan zo da ita, zan kawo ta.
Mene ne na sauri?
Ni zan raka ta ma ai. Ni zan raka ta. Ku tashi mu je, bari raka su.
To,
Ku mu je, ku mu je. Kai.
Allah ya kiyaye hanya.
Ai na yi baki mana.
Umma. Umma, za mu tafi, baki mana addu'a ba. Gashi za mu kama hanya. Muna buƙatar addu'ar ki, Umma.
Komai ya wuce, Abba. Allah ya sauke ku lafiya.
Allah ya tsare.
Umma, na san har yanzu ranki a ɓace yake. Ki taimaka ki ɗan ji sanyi a ranki. Wallahi ina tare da Sumayya duk rintsi duk wahala. Duk lokacin da ran Sumayya zai ɓaci, ki sani na wasu ya ninka na ta so dubu, Umma.
Shikenan Abba, kamar da na gaya maka komai ya wuce. Allah ya kai ku lafiya.
Mun gode, Umma.
Abba, ka gabatar da saƙonmu gun mai martaba, ka kuma tabbatar masa magana ta wuce. Amma dai ga amana nan a hannunku. Allah ya kiyaye muku hanya.
Mun gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Mun gode.
Allah ya muku albarka.
Taso, taso abin nan, bari raka su.
To shi kenan.
Eh, bari raka su. Ai za mu zo har can. Buɗe, ku gafara, gafara. Yawwa, to ku tabo. Allah shi taimake ka. Ai na gaya maka ranka daɗe. Wallahi duk abin da aka sani a gaba, bi iznillahi ta'ala, Allah ba za a ji kunya ba. A to Rabi, gaskiya sai dai kai ta haƙuri, amma rashin hankali da wauta, rashin hankali, iya rashin hankali, Rabi ya yi rashin hankali, wallahi bai kyauta ba. Ka riga daka ta mace, a ce ta ya za a ce wai sai abin da mace ta faɗa. Haba du Allah du annabi.
A'a, Baba Ahmad, ai ba komai.
To do Allah in aje a gaida abin da mai martaba, a gaida abin da mai martaba do Allah. Eh.
Ban ma san wace irin godiya zan maka ba, Baba Ahmad.
To eh, godiya ranka dai duk irin wacce aka yi mu.
Na gode sosai.
Daɗe ne. Wallan suke ma Allah na tuba ni ranka dai, ai ka daɗe kana yi mun godiya. Ai ba tun yau ba. An mun godiya, an ƙare mun godiya, an nuna mun ƙauna. Eh? Haba, ai ni duk abin nan ai an gama komai ranka shi daɗe.
To shikenan.
Eh.
Za a tura maka sako, za ka yi ma har gida insha Allah.
Allahu akbar.
Sannan ma za a turo wani saƙon ta asusun bankin ka.
Ma la ilaha kai. Ranka shi daɗe.
Eh.
Ni fa na gaya maka ko ba a yi mun wani abu ba. Wallahi ba komai. Ni ba sai ma Allah ba sai ka da wani abu ba. Ko ba a yi komai ba.
A'a, dole mu yi wani abu, Baba Ahmad. Dole mu.
To ma fi mishkila, ba fi mishkila. Kai, godiya nake.
Ba komai.
Sun wuce ko?
Eh, bari mu ƙarasa.
Eh, to bari in taka maka hajikin motar eh.
Eh, ba komai. Na gode sosai.
Ai ranka dai wallahi ko ba a yi mun komai ba ni ranka dai abin da aka dai ana yi mun.
A'a, kamar yadda na faɗa a baya, babu abin da ya shafe mu da mahaifinsa. Da shi muke yin kes. Kuma na tabbata duk inda yake yana kallon wannan program ɗin namu. Idan har yana da gaskiya, zai zo ya same mu ya gurfanar da kansa, ya wanke kansa, ya zo mana da ƙwararan hujjoji. Idan kuma ba shi da gaskiya, wallahi sai mun gurfanar da shi a gaban kotu.
Daddy.
Mutumin banza.
Na tambaye ka abu, kai mun ƙarya baka gaya mun gaskiya ba? Ashe ka aikata?
Daddy, na ji tsoron faɗa ba gaskiya ne.
Yi mun shiru, mahaukaci wawa wanda bai san ciwon kanshi ba. Mutanen nan ka ba su kafa su kai ni ƙasa abokan hamayata. Da dalili haka kawai ma sun mun, ballantana kuma sun samu dalili.
Daddy, ka yi haƙuri.
Ina fata dai ba ta ɗauki hotonka ko bidiyonka ba ko?
No, ba ta ɗauki bidiyo ba sanda muka shiga ba ma waya a hannunta. Ka yi haƙuri.
Insha Allah za mu share mata hawayenta. Ki haƙuri kin ji.
Hello, ranka shi daɗe.
Sumayya, ga mu na dawo.
Don Allah, to haufa.
Mission successful.
Da gaske kana nufin ka ce mu Umma ta haƙura?
Well, zan ce ta haƙura like 80%. Sauran 20 ɗin ma by next week. Za mu ta kiranta da waya, za mu ta kiranta da waya, muna mata maganganu masu daɗi tare. I'm very sure za ta haƙura.
Ai na gaya maka, Umma fa in ta yi fushi fa da wuya ake shawo kanta.
Ɗan Audu, dan Allah, ka fita hanyar mijina. Domin kai ba abokin arziki ba ne. Tuban da kake kiran kayi ma ba tuban gaskiya ba ne, tuban muzuru ne.
Ke, Maimuna, ni ɗin kike gaya ma wannan maganar?
Kai ɗin, kai ɗin. Inda abokin arziki ne kai, a je guri da kai, a fuskanci ɓacin rai, daga dawowarku kawai ka zarce ka je ka labarta wa matarka duk abin da aka yi. Shi mai takanas ɗin ma da ya zo bai gaya tashi matar ba, saboda ba abu ne wanda masoyi ko maƙiyi za su ji ba, sai kai kawai kana zuwa ka je ka juya wa matarka zance, ita kuma cikin hanzarinta dandana dandanan ta doka wa Talatuwa waya ta gaya mata.
Ito gaskiya ne, amma wallahi ban faɗa mata zancen nan cikin farin ciki ba. Da za ki ga masan da nake abin, sanda nake ga mata, wallahi za ki ga gaba ɗaya a cikin ɓacin rai nake faɗin zancen nan. Wato yanzu 'yar wannan maganar shine har an kwashe an gaya miki. Tabbi, lalle ma Talatuwa. To amma wallahi duk yadda aka yi, Talatuwar ke ce kika buga kika tambaye ta yadda aka san ta gaya miki. Dan ni na san dai wayarta tun shekarun jiya babu ko sisi a ciki, kai ko da kyalluwar ɗin nan babu shi balanta har ta bugo miki waya ta ce miki ga abin da ya faru.
Oho, ko ma dai menene? Mu dai mun ji.
Kaki.
Shikenan ya isa. Tunda mun fahimci a ina matsalar take Maimuna. To, da Allah ki haƙuri. Amma magana tuba da kike yi na ɗan Audu, da gaske ɗan Audu ya tuba kuma mutum ne yanzu nagari.
Ga misali nan ma, wannan aikin da na yi, ka gaya mata, ai ga misali nan kina kallo. Yanzu wallahi wannan aikin kansa da na yi, ina tabbatar miki kai ko jihadi ka je ka dawo babu hannu babu kafa sai haka. Sulhu fa na yi. Alsahur khair. Kowa ya san da wannan. Haba. Daram!
Menene? Menene?
Sun sauka. Alquran.
Menene ya sauka?
Ma fi mishkila. Yana wuziya. To. Daga jigarar muke da kai.
Ladan aikin da ya yi ne aka biya shi. Ka san ba kowane aiki ne ake yin shi domin Allah ba.
Sun sauka, ina jin ni ai ko zuwa zan zo tafi. Zan wuce.
Turaki.
Allah ya ƙara ma daraja.
Madaki.
Allah ya ja zamanin.
Tsakaninku da Allah, ku gaya min gaskiya. Sun san cewa ni ne na tura ku, amma suka ƙi su saurare ku, suka ce ku koma gida.
Allah ƙara ma daraja. Tun da muke da kai ba mu taɓa yi maka ƙarya ba. Tabbas abin da ya faru kenan. Mace suka turo mana, kuma mace ma yarinya ƙarama, ta same mu ta ce wai mu yi haƙuri mu koma saboda ba su da lokacin mu.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi. A'a, malam baka gani da lalla.
A'a, ba kai Ismail. Me kake ne a Matso gefe.
Kwana da yawa.
Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin a tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Haka da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'yansu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane Don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.